لولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
ما شاء الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a wannan katafaren masallaci na sunna a nan birnin Kebbi, jihar Kebbin Najeriya, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina cike da farin ciki da Allah maɗaukakin sarki ya bamu wannan dama da wannan ni'ima tasa domin haɗuwa a wannan wuri mai albarka, baitun min buyutillah, domin nasiha da faɗakarwa ta ‘yan uwantaka a tsakaninmu musulmi. Ina maraba da lale ga shugabannina Da malamaina da abokaina da jigajigan alarammomi cikin mafiya shaharan alarammomi da muke da su na sunna a Najeriya baki ɗaya. Allah ya ƙara albarka ga malamanmu, ya ƙara albarka ga shugabanninmu, ya ƙara albarka ga hafizanmu, ya ƙara albarka ga dukkan 'yan uwanmu da abokan arziki da 'yan uwanmu almajiran ilimi. Hakika abinda nake tafe da shi na tsaraba gare mu na nasiha shine wani ɗaya daga cikin wani jigo daga cikin jigajigan ɗabi'u na girma da daraja wanda muka samu daga annabin tsira, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bar mana gadonsa kuma wanda ya dace da fitira ta ɗan adam. Wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'a ta tawalu'u, ɗabi'a ta ƙasƙantar da kai, ɗabi'a ta rashin nuna isa, ɗabi'a ta rashin nuna girman kai, ɗabi'a ta rashin nuna mutum shi wane ne. Mutum ya nuna risinawa da ƙasƙantar da kai da dukawa gaban girman Ubangiji. A yayin da shi aka nuna girmansa sai ya tuna da girman Allah, sai ya ƙasƙantar da kansa ya gane shi ba kowa ba ne. A lokacin da aka kambama shi sai ya tuna da girma da daraja ta Allah Maɗaukakin Sarki da waɗanda Allah ya ba su daraja ta musamman, waɗanda suka kai Allah ya yabe su kamar annabawa, sai ya gane shi ba komai ba ne in an kwatanta shi da su. Haka sai ya sa ya ƙasƙantar da kansa, ya sa ya risina gaba ga girman Allah. Duk wanda yake istihdarin girman Allah to ba zai taɓa jin shi wani ba ne, ko da mutane sun ɗauka shi wani ne. Duk wanda yake tuna darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk lokacin da aka kururu ta matsayinsa, idan ya tuna girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai masa ladabi, saboda yadda annabi sallallahu alaihi wasallam bisa girmansa da darajarsa ya kaskantar da kansa, bai nuna shi kowa ba ne. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa baiwa ta ɗabi'u na girma irin waɗanda ba su taɓa cika akan wani bil adama ba. Idan ana kaiwa perfection a babin ɗan adamtaka, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai a ɓangaren ɗabi'u masu girma. Shi yasa Allah da kansa ya masa kirari wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ce haƙiƙa kai kana bisa waɗansu ɗabi'u masu girma na daraja da suka dace da ɗan adam kuma suka dace da matsayinka. Domin duk girman mutum da matsayinsa ba zai yi ya manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Don haka idan shi ya ƙasƙantar da kansa gaban Allah, bai nuna ya isa ba da wannan darajar, to babu wani kuma da zai iya samun ƙofar da zai nuna ɗagawa da isa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da kansa hadisin Abu Huraira kamar yadda yake cikin Al'adabul Mufrad. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Ni manufar tayar da ni shine domin in cika wa mutane kyawawan ɗabi'u. Dukkan annabawa sun karantar da kowane abu na tauhidi. Babu wani annabi da za a ce annabi ne sallallahu alaihi wasallama zai zo ya cika masa tauhidi. Tauhidi dama a cike yake. Babu wani abu na ibada da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita sabuwa. Duk nau'in ibada dama ana yi a baya. Shi yasa in zai yi azumi sai a ce masa kama kutiba alal ladina min qablikum. Shi yasa in zai yi sallah sai a ce su ma waɗanda suke bayansa wa kana ya'muru ahlahu bis sala. In zai yi hajji shi ma sai ya zama waɗanda suke bayansa su ma sun yi hajji. Kowane aiki na ibada waɗansu ma sun yi, amma abin da ya zo da shi sabo wanda annabawa ba su cika shi ba, sai shi ne zai iya cikawa, domin ba ɗan adam ɗin da ɗabi'unsa suke da darajar da zai iya cika kowace ɗabi'a kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, a wata riwaya li utammima mahasinal akhlaq. Ni manufar tayar da ni shine in koya wa mutane abin da ya gagari kowa. Shi yasa duk koyin da zaka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan ɗabi'u, Sai dai ka ɗibi iya na ɗibawa ka bar sauran, amma ba za ka taɓa iya ƙure shi ba wajen ɗabi'unsa na girma. To yana ɗaya daga cikin ɗabi'u na girma da babban misali a wurinka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine tawalu'u. Saboda duk darajar da zaka kai a matsayinka na bil adama ba za ka kai kamar sa ba. Shine wanda Allah ne da kansa ke masa kirari. Alaramma, Allah yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama kirari a cikin surori waɗanda gaba ɗaya suran mata sace. Alam nashrah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Allah ya albarka. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa rafa'na laka dhikra, mun ɗaukaka maka ambatonka. Ba wani mutum a duniya da ya yi popularity irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a taɓa yin wani mutum mai mabiya ba irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi da kansa ya ce a ranar kiyama za a nuna masa mabiyansa su sha kan mabiyan kowane annabi. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce mun ɗaukaka maka ambatonka. Amma in ya tashi mu'amala da mutane baya tuna wannan aya cewa mun ɗaukake ka, a'a, sai ya ƙasƙantar da kansa. Saboda a bayan da Allah ya ce masa wa rafa'na laka dhikrak, ya kuma ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Haka Allah ya masa inna a'tainaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce masa a can aljanna a a'tainaka alkautsar, mun riga mun baka ruwan alkausara. Ruwan alkausara a cikin aljanna yake, kuma wannan ruwan alkausaran shine wato ruwan tafkin da aka bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba a bawa kowa ba. Shine tafkin da man shariba minhu fala yazma'u abada. Duk wanda ya sha wannan ruwa, ruwan yana da sinadarin da ke maganin kishin ruwa ba na yanzu kadai ba, ba za ka sake jin kishin ruwa ba har abada in ka sha shi. Ya ce a can aljanna kana da abin da ba wani annabi mai shi, sannan a nan duniya kai ne kadai wanda duk wanda ya soke ka sai an katse shi. Shine inna shani aka huwal abtar. Duk wanda ya yi adawa da kai, Allah ne zai karɓi fadar. Yana daga cikin kuma kirarin da Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma sura guda, suratul duha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki sai da ya rantse, ya kuma rantsewa, sannan sai Allah ya ce Allah bai rabu da kai ba, kuma Allah bai yanke alaƙa da kai ba, kuma Allah ya tanadar maka daraja a lahira wadda ta fi maka ta nan duniya. Duk darajar da kake ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ita a nan duniya, walal akhiratu khairul laka minal ula. Idan ka je lahira zaka ga darajar da baka taba tsammani wani dan adam zai iya kai ta ba.
Sannan Allah ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ubangiji ya maka alkawarin zai baka har sai ka ji ya ishe ka. Ba wanda Allah ya masa wannan alkawari. Allah zai yi ta baka da daraja da ɗaukaka fatarda har sai ka ji abin da Allah ya baka ya ishe ka gabarin na kowa. To duk wannan daraja da Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana aktharan nasi tabadu'an, shine wanda yafi kowane mutum kaskantar da kai. Abinda ake nufi da tawalu'u shine wata falala da Allah ya maka, wata baiwa da Allah ya fifita ka da waɗansu, ya fifita ka da ita akan waɗansu. Ka ƙasƙantar da kanka, ka ajiye kanka a matsayi ƙasa da wannan matsayin daidai da mutanen ko ƙasa da su. Allah ya fifita ka akan waɗansu akan arziki, sai ka riƙa jin wannan arzikin naka bai sa ka fi su ba. Duk abin da marasa arziki za su iya yi ka ji kai ma za ka iya tare da su. Allah ya fifita ka da ilimi akan waɗansu, ka riƙa jin cewa wannan ilimi da Allah ya baka sama da na waɗansu, kai baka ji a ranka cewa ka fi su. Su su faɗa, amma kai karka faɗa kuma karka nuna. Ba a hana ma'abocin falala a jingina masa falalarsa ba, amma an hana shi ya ji wannan falalar ta sa yana jin cewa ya fi mutane. Allah ya fifita ka da mulki ko matsayi na gwamnati ko na sarauta akan waɗansu. Waɗansu nan wasunsu fadawanka ne, waɗansunsu bayinka ne, waɗansu masu maka hidima ne, waɗansu leburorinka ne. Amma ka rinka ji cewa yadda suke ɗan adam a bisa matsayinsu, kai ma kamar matsayinku ɗaya ko ma ƙasa da su kake. Shi yasa al-Imamu Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi, Allah ya masa rahama, yake cewa abinda ake nufi da tawalu'u shine ka riƙa jin cewa duk abinda Allah ya baka kafi waɗansu, to ka riƙa ji kamar daidai da su kuke koma kana ƙasa da su. Amma idan haka ya sa ka ji ka ɗaukaka kuma baka dawo da kanka a zuciyarka daidai da su a aikinka a matsayinsu ba, to wannan mutum kar ya yi tsammani zai samu rabo mai kyau a lahira. Al-Imamu Qatada ya ce man u'tiya malan aw jamalan aw thiyaban aw ilman falam yatawada, ya ce duk wanda Allah ya bashi ɗaya daga cikin waɗannan dukiya ko ilimi ko yawan tufafi ko kuɗin sayan tufafin, ko kuma Allah ya bashi kyau, ya ga yana da aji, kowa ya ganshi yana son ganinsa, kuma sai bai yi tawalu'u akan haka ba, ya ce kana alaihi wa balan yawmal qiyama, hakan sai ya zama masa bala'i a gaban Allah ranar kiyama. Duk abin da Allah ya baka kafi wani, dukkan mun nan akwai abin da kake da shi wanda wani baya da shi, kuma za ka iya jin duk kaskancinka wani abun naka yafi na wani. Idan ka ce za ka bi ta girma, to haka za a yi ta hauhawa. Duk yanda kake da girma wani ya fi ka girma. Idan arziki ne, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizq. Idan ilimi ne, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wani abun da kaga Allah ya baka, to Allah ya ba wa wani sama da naka. Don haka kaskantar da kanka sai ka koma sai ka mai da falalar ga wanda ya bayar, ba gare ka kai da aka baka ba. Wannan shi ake nufi da tawadu. Al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani yake cewa abin da ake nufi da tawalu'u shine ka ajiye matsayinka ƙasa da asalin matsayinka. Ka ajiye matsayinka ƙasa da asalin matsayinka. Me haka yake nufi? Yace an taj'ala manzilataka duna manzilatika. Ka ajiye matsayinka ƙasa da matsayinka. Ai kowa ya san me matsayinsa. Idan mutum yana da mulki, ai ya san yana da shi, ba sai an gaya masa ba. Don haka baka jira sai an maka kirari kafin ka ji mulkinka ya bayyana. Kai ka sani. Idan kana da arziki, ka san Allah ya baka. Amma kar ka bari Sai mutane sun kururuta arzikinka kuma sai ka rinka jin a'a, ba haka bane. Ka ajiye matsayinka ƙasa da asalin matsayin. Wannan shine ake nufi da tawadu. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, Allah ya masa rahama, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa ba za ka ci gaba a tawadu'u. Yace at-tawadu'u an takhruja min manzilik. Abinda ake nufi da tawadu'u shine ka fita daga gidanka alhali la tara li ahadin min wa anta tara, yace la tara li nafsika ala ahadin min almuslimina fadla. Baka jin cewa akwai wani mutum cikin musulmi da ka fi shi falala, kana ji cewa kowa ma ya fi ka. Idan ka fito daga gida ka riƙa jin kamar kai ne ka fi kowa kaskancin matsayi a garin. Wannan shine asalin tawadu'u. Ka bari mutane su faɗa idan kana da wata falala, kar kai ka rinka faɗar falalar ko ka rinka bayyana ta. Idan kana da ita Allah ya sani. Wannan shine asalin haƙiƙanin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan haka Allah ya tarbiyantar da shi, kuma a haka Allah ya tarbiyantar da al'umarsa cewa su zama masu tawadu'u, masu kaskantar da kai. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wakhfid janahaka liman ittaba'a.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Allah ya ce masa wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Waɗannan mu'minan waɗanda suka bi ka, ka saukar da fuka-fukanka, ka kwantar da matsayinka gare su saboda ku tafi tare. Ma'anar wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sama da al'umarsa. Idan zai yi la'akari da darajarsa ne a wajensu, ba zai iya tafiya da su ba. Sai Allah ce ka saukar da matsayin naka, ka matso da su kusa. Shi yasa ce wakhfid janahak, kamar yadda tsuntsu, kamar yadda kaza da ka sani idan ta yi kwai ta kyankyashe, to waɗannan ƴaƴan nata idan ta zo takan kwantar da fuffukenta, sai ta jawo su, sai ta lulluɓe su a ciki. Wannan lulluɓe sun don ta nuna musu muna tare. Ai ba za ka in ka leƙo ba za ka gan su ba, ta ma rufe su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya rufe wannan al'ummar wajen darajarsa. To sai Allah ya ce in ka yi la'akari da kai matsayinka ne, babu ya kai a cikin al'ummar, jawo su jikinka kamar yadda kaza ke jawo 'ya'yanta jikinta. Shine waqfid janahak, ka kwantar da fuffukenka, ka jawo su, ka matso da su kusa. Sannan wannan shine zai sa su rinka jin cewa za su iya yin mu'amala ta tarayya da kai. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsaya a nesa, su ma suna nesa, ba wanda ya zo kusa da shi. Amma sai Allah ya ce ka yi musu irin yadda kaza take yi wa 'ya'yanta. Wannan kuwa tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika. Allah maɗaukakin sarki ya ce dukkan bayin Allah nagari suna jin cewa ‘'yan uwansu musulmi ‘yan uwansu ne, kuma suna jin suna da ƙasƙanci idan a gaban ‘yan uwansu musulmi suke. A gaban kafirai ne suke jin izza, amma a gaban muminai ‘yan uwansu duka suna gani matsayinsu ɗaya ne. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Na'am. Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah ya albarka. Allah ce ya waɗanda suka yi imani, duk wanda ya ga zai bar addini daga cikinku yana iya bari. Akwai ‘yancin addini, ka yi addinin da kake so.
Amma ka sani don ka bari ba zai cutar da addinin ba. Allah zai kawo waɗansu su maye gurbinka, waɗanda suke da asalin siffa ta ya ayyuhal ladzina amanu. Ya siffar su shine azillatin alal mu'minin, suna da kaskantar da kai ga mu'minai yan uwansu. A izzatin alal kafirin, in kana so ka ga girma da nuna isa a gaban kafirai ne, amma suna zuwa gaban muminai za su kaskantar da kansu ne. Duk mutum mai nuna ɗagawa wa muminai ba mumini ba ne dan uwansu. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, waɗannan su ne waɗanda Allah ke son su, su ma suke son Allah. A izzatin azillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirin. Sannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana shine in dai za ka zama bawan Allah nagari, to ka zama ba ma in ka shiga cikin muminai ɗin ba, ko kai kaɗanka kake tafiya ba kowa a wurin, kar ka riƙa ji ka isa. Wa ibadur Rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayin Allah mai rahama nagari su ne waɗanda yamshuna alal ardi hauna, idan suna tafiya a bayan ƙasa suna tafiya ne a cikin ƙasƙantar da kai. Ba a ce in suna tafiya a cikin muminai ba, ba ce in suna tafiya a cikin kafirai ba, ko suna tafiya su kaɗai ne suna ji cewa su ba su isa ba. Idan mutum ba a gaban kowa ba, Allah ya ce yamshi alal ardi haunan, ya riƙa tafiya cikin ƙasƙantar da kai a bayan ƙasa, yaya kuma in ya ga mutane? Wani kuma yana tafiya in ba a gan shi ba cikin ƙasƙantarwar, sai ya ga an gan shi kuma a nan ne zai nuna cewa ya isa. Allah ko ya ce kar ka yi haka, wala tamshi fil ardi.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha, kar ka riƙa tafiya a bayan ƙasa cikin ɗagawa da jin isa. Allah ce kar ka yi haka, innaka lan takhriqal ard, duk yadda kake ji ka isa ba za ka iya tsaga ƙasa kana tafiya ba, walan tablughal jibala tula, kuma ba za ka yi girma ya dutse ba. Duk yadda kake ji ka isa, ko Adawa da Samudawa, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, waɗanda Allah bai taɓa yin irin su ba sai tunda aka yi su ba sake yin irin su ba, ko su ba sa tafiya suna tsaga ƙasa, balle kai. Sannan Allah ce ba za ka iya kai dutse a girma ba, ba za ka kai tsayi kamar dutse ba, kamar tsauni. Don haka tunda Allah bai baka wannan ba, ka kaskantar da kanka gaba ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ilahukum ilahun wahidun.
وإلهكم إله واحد.
Falahu aslimu wa bashir.
وإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce Ubangijinku, abin da ake nufi shine wannan ƙasƙantar da kai ɗin ba kana yi don mutane ba ne, kana yi ne saboda idan kana tuna ka isa, to ka riƙa tuna akwai wani sama da kai. Ya khafuna rabbahum min fawqihim. Ka riƙa tuna duk yadda ka kai sama akwai wani a saman kowa, shine Ubangiji. To shine Allah ya ce Ubangijinku shine Ubangiji guda ɗaya, falahu aslimu, ku miƙa wuya gare shi, ku ƙasƙantar da kai gare shi. Sai Allah ce wa bashiril mukhbitin, ka yi bishara ga waɗanda suke yin ƙasƙantar da kai ɗin nan. Katada ya ce wa bashiril mutawadi'in, waɗanda suke ƙasƙantar da kansu suke tawalu'u, Allah ce ka musu bishara. Su ne waɗanda suka cika matsayin miƙa wuya, suka cika ainihin miƙa wuya ga Allah da Allah ce falahu aslimu. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya kai ya ƙasaita a cikin mulkinsa da isarsa. Duk mutumin da yake ji a ransa a lokacin da yake cin gajiyar wata falala tasa, ya ji ya isa, Ya kamata ya gane cewa kamar yana neman yin takara da Allah ne. Allah kaɗai shine walahul kibriya fi samawati wal ard. Amma duk lokacin da kake jin ka shiga wata mota ko ka shiga jirgin sama naka, ka kalli mutane a ƙasa, ko ka sa wani kaya na tufafi ka ji ka isa, ko ana maka algaita da kirari da bushe-bushe a matsayinka na basarake, ko ana maka jiniya a matsayinka na ɗan siyasa, ko ana maka kabbara a matsayinka na malami, sai ka ji haka ya sa ka ka isa, wallahi kana neman takara da Allah ne. Allah ne kaɗai wanda ya isa. Amma duk wani mutumin da yake da wani abun da ake iya jin ɗaukaka da shi, kuma bai ƙasƙantar da kansa da wannan abun da Allah ya bashin ba, wannan shine abun da al-Imamu Qatada Ibnu Da'ama ya ce, illa kana alaihi wabalan yawmal qiyama, wannan sai ya zama maka azaba a ranar kiyama, saboda takara da Allah ne kake yi. Allah maɗaukakin sarki ya ce a lahira ba zai bayar da ladan lahira da aljanna ba ga kowa sai wanda Allah ya bashi, amma shi baya jin ya isa da abin da aka bashi. Shi yasa duk misalan nan da na bayar na waɗannan da suka fi kowa ɗaukaka a bayan ƙasa saboda mulki ko sarauta ko ilimi ko arziki, Allah maɗaukakin sarki ya ce bai ajiye ladan lahira ga kowa ba sai wanda bai yi amfani da wannan matsayin don ya nuna ya isa ba. Tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce rabon lahira da gidan lahira muna ba wa wanda la yuriduna uluwan fil ardi. Al-Imam Ibn Kathir anan ya ce la yuriduna taraffu'an ala ibadillahi wala ta'azuman alaihim. Sune mutanen da ba sa neman wata ɗaukaka da isa akan mutane, kuma ba sa nuna su suna da wata girma ta musamman da tafi sauran mutane. Duk matsayin da Allah ya baka, Allah bai ce maka saboda ya baka kafi sauran mutane ba. Allah ya baka ne saboda ya jarrabe ka. Duk abin da matsayin da Allah ya ajiye ka, ya ajiye ka ne don ya ga yaya za ka yi. Responsibility aka baka, ya za ka isa da responsibility, shikenan sai ka ji kafin mutane. A lokacin da Allah ya baka, ya yi shawara da kai? A lokacin da Allah ya mai da kai matsayinka, ya sanar da kai? Lokacin da a shekarar da za a baka matsayin da kake ji ka samu, haka Allah ya turo mala'iku tun a cikin daren Lailatul Qadarin shekarar su zo su sauko da cewa za a baka matsayi kaza. Tun lokacin tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Aka yi wannan, Allah bai yi shawara da kai ba, kawai sai ka wayi gari a shekarar ka ji ka samu matsayi kaza, shikenan kuma sai ka nuna wa Allah kai yanzu ka gama da shi. Matsayin Allah da darajarsa ita ya kamata ka fi tunawa idan Allah ya baka wata daraja sama da wadda ya ba sauran mutane. Abin da yake kashe mutane, abin da yake halaka mutane, abin da yake ruguza ɗabi'un mutane a cikin mutane ‘yan uwansu, kuma ya saukar da darajarsu a wurin Ubangijinsu, shine mutum ya ji cewa ni ana. Kun san ana aiko? Menene ana? Ana ni. Duk abin da za a yi karkarin a ce kai, ai ni ne, a kai ɗinwa. Ai ana ita ta halaka mutum uku. Gafata malam, ana ita ta halaka Iblis. A ina?
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Kaji ɗan gari. Ana ita ta halaka wani basarake.
Alaramma, wane ne basaraken nan?
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Saura wani babban mai ɗagawa wanda ya wuce kowa, shi ne wanda anansa tafi kowace ana haɗari. Wa kenan?
فقال أنا ربكم الأعلى.
Allah ya bada lada aramma. Waɗannan anan, karka yadda ka zama kabilayin ‘yan ana. Ni kaiwa man ant. Allah ya ce wa Iblis ya yi sujada wa annabi Adam. Kowa cikin mala'iku suka yi sujada ga annabi Adam, illa Iblisa aba, sai Iblis kaɗai ya ƙi. Sai Allah ya ce masa, me yasa ba za ka yi ba? Sai ya ce ana, saboda ni ne shi yasa ba zan yi ba. Ni ba kaman sauran ba ne, ana khairun minhu, ni na fi shi, ai su ba su fi shi ba ne. Annabi Ibrahimu alaihi salam yana wa'azi ga sarkin zamaninsa. Sarkin zamaninsa ya ce da shi, menene kake ji da Ubangijinka yake da shi da bana da shi da har za a bar ni a bauta masa? Annabi Ibrahim ya ce mushi, rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ubangiji na shine mai rayarwa, shine mai kashewa, kai ma shi ya baka rai kuma shi zai kashe ka. Sai ce a wannan ana, ni ma na iya ai, ana uhyi wa umit, ni ma ina yi inda wannan ne shi da kadai abin da zai sa a bauta wa Ubangiji, ni ma ina yi. Sai sa aka kawo ne aka kashe shi su biyu, ɗayan kuma ya ce je ka abunka. Ya ce na kashe wannan na raya wannan. Da Annabi Ibrahim ya ga wawa ne wannan, sai ya ce da shi to yanzu ba batun rayawa da kashewa ba, fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. Allah shine wanda kullun yake fitowa da rana daga mahudarta. Fa'ti biha min al-maghrib, kai kuma ka fitar mana da ita daga mafadarta. Shike na abu mai sauƙi. Fa buhita alladhi kafar. Duk yanda kace ana sai ka rushe tun a nan duniya. Ko mutanen da kake ta barazana suna in kana faɗa suna ji, wallahi saboda wani abun da za su amfana da shi a wurinka ne, ko na mulki ko na kuɗi ko na wani abu. In sun samu wannan abun, amma in sun koma wallahi dariya suke ma, ko kai waye. To haka Iblis, haka Fir'auna, shi da yi nisa ma sai ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku mafi ɗaukaka. Don haka ya ‘yan uwana, mu yi nesa-nesa da jin kai da jin isa, mu zama masu tawalu'u, masu ƙasƙantar da kai, sai Allah ya ɗaukake mu. Dukkan ɗaukaka a wurin Allah take. Innal izzata lillahi jami'an huwa sami'ul alim. Allah dukkan ɗaukaka a wurinsa take. Yana jinka, ka nema a wurin shi, ya san matsayinka, shi zai baka in ka cancanta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi wanda Imamu Muslim ya ruwaito daga Iyad al-Majashi'i, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah auha ilayya an tawada'u. Ya ce Allah ya mun wahayi in sanar da ku cewa ku riƙa ƙasƙantar da kanku. Allah ya saukar mun da wahayi in isar muku cewa ku ƙasƙantar da kawunanku, hatta la yafkhara ahadun ala ahad wala yabghiya ahadun ala ahad. Yace ku ƙasƙantar da kanku ta yadda kar wani yayi wa wani alfahari akan wani abu, sannan kar wani yayi mugunta da cin zali da nuna fin ƙarfi akan wani, saboda dukkan ku iri ɗaya ne. Kar wani ya nuna isa akan wani.
Dalilin da yasa Allah baya so a nuna isa akan wani shine dukkan mu iri ɗaya ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan ku mun halicce ku iri ɗaya ne daga rai guda ɗaya. Mun bambanta ku ne saboda ku gane juna, ba saboda wani ya nuna isa akan wani ba. Dukkan mu iri ɗaya ne ya ƴan uwana. Farkon mu iri ɗaya, ƙarshen mu ma iri ɗaya. Farkon mu ƙasƙanci, ƙarshen mu ma ƙasƙanci. Shi yasa Allah ce alam nakhluqukum min ma'in mahin. Wai ba daga ƙasƙantaccen ruwa muka halicce ku ba ne? Kowa ba daga cikin mu daga ƙasƙanci ya fara. Daga ruwa ƙasƙantacce wanda in ya taɓa ka kana so ka wanke kar wani ya gani. Mai wari, ba wanda ke son warinsa ya ƙara sansanawa, ba wanda ke son ganinsa ya bashi sha'awa. Wannan ba da shi aka halicce ka. Kuma ka riƙa ji kafi wani, shi ma wani haka aka halicce shi, to da me ka fi shi? Kuma jinsin bil'adama kake, jinsin bil'adama yake. Kun fara rayuwa ta ƙasƙanci, za ku ƙare a ƙasƙanci. Menene ƙasƙanci? Shine idan kana ji yanzu ka isa da arziki da mulki da wacece, kai kana cin mai kyau, ka sha mai kyau, ka yi wane ne, ka ginu, wane ka gan shi kanzo kanzo. Dukkan ku fa da jini kuka fara cin abinci, jinin ma mafi ƙazanta. An halicce ka da ruwan maniyi, kuma ka zo kana shan jinin haila, da shi ka gina jikinka har ka zama wani. Lokacin da mutum aka fara halittarsa zai yi kwana 40 yana maniyi, ya yi kwana 40 yana gudan jini, ya yi kwana 40 yana tsoka. Waɗannan duka marahil ɗin jinin haila baya zuba, da shi ake haɗawa ake gina jikinka. Lokacin da aka halicci mutum aka hura masa rai, sai a sa masa bututu daga jikin cibiyarsa, ana tsotsar wato protein ana sa masa a jikinsa yana gina shi. Daga wannan jinin ne ake tsotsa ake baka kake ci. Don haka kai da ka ƙoshi da jinin haila, wace ɗaukaka za ka yi wa sauran mutane? Me za ka nuna isa? Wannan farkonka kenan. A ƙarshenka kuma za ka ƙare a ƙasƙanci ne. In ka sa kaya mai kyau baka so ƙasa ta taɓa ka. Kai ba za ka iya tafiya a ƙasa ba, kai ba za ka iya sallah a ƙasa ba, kai ba za ka iya kwanciya a ƙasa ba. To amma akwai ranar da za a kwaɓe ka tsirara, sai a kawo tufafi ɗaya a ninke ka da shi. Tufafin ma ya fi ka kyan gani, kai baƙi tufafin fari. Sai a zo a danna ka a ƙasa, ko matashi ba za a sa maka ba, a kawo ƙasa a binne ka. Ga zafi, ga ruwan sama, ga wacece, duk yana tare da kai. Akwai ƙasƙancin da ya wuce wannan? Ba mutum makaskanci kamar wanda zaka same shi a ƙasa yana birgima. To nan ba fa a ƙasa yake ba, a cikin ƙasan aka sa aka kawo ƙasar aka binne shi a kai. Akwai ƙasƙancin da ya wuce wannan? Dukkan mu fa haka za mu koma. Don haka wanda ya fara da irin wannan farawar ya ƙare, zai ƙare da irin wannan. Me yasa zai ji ɗagawa akan wani? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta la yafkhara ahadun ala ahad, kar wani ya rinka jin yana da wani alfahari da zai nuna takama akan wani, babu shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk mutumin da yake da tawalu'u, to abin da waɗansu suke neman ba za su samu ba, shi kuma Allah zai bashi. Kar ka ɗauka ƙasƙantar da kai yana hana daraja ko yana sa arena ka, a'a, shi ke kawo girma. Ina da tabbacin duk waɗanda kuke da su cikin iyaye da ‘yan uwa da iyayen gida da malamai waɗanda suke da ƙasƙantar da kai, za ka ga kun fi ƙaunarsu sama da yanda kuke ƙaunar waɗanda suke jin isar tasu sun isa a cikinta. Wanda yake gani ya isa, wanda ya san ya isa, kuma kun san ya isa, shi bai nuna isan ba, kun fi ƙaunarsa a zuciyarku sama da yanda kuke ƙaunar mutumin da shi yake nuna ya isa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira a cikin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma naqasat sadaqatun min mal. Ba mutumin da zai ba da sadaka, sadakar ta zama sanadiyar talaucewarsa. Sadaka ba ta rage arziki. Ya ce wa ma za da abdan afun illa izza. Babu wani mutumin da zai zama yana da afuwa da haƙuri da rangwame akan abin da aka yi masa, sai ya zama Allah ya ƙara masa ɗaukaka akan haka. Sai ce wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Ba mutumin da zai kaskantar da kansa ya nuna shi ba kowa ba ne, sai Allah ya nuna, sai Allah ya ɗaukaka shi, ya nuna shi wani ne. Allah Maɗaukakin sarki bai hana samun matsayi ko girma ba a kowane ɓangare na rayuwa. Abinda Allah ya nuna shine nuna wa mutane isa da wannan matsayin naka. Kowa ya kaskantar da kansa gaban Allah. Abinda muka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ɗaya daga cikin manyan ɗabi'unsa na girma shine yana da kaskantar da kai fiye da yadda duk kake tsammani. Abu Huraira da Abu Dhar suka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kasance idan yana zaune a cikin mutane baƙo ya zo baya gane shi. Kuma in ya zo ya samu ana zaune a majalisa ana jiransa, in ya zo ba zai je tsaki ya zauna ba, sai ya zauna haithu yantahi ilaihi almajlis, wa yake zaune a nan ƙarshe sai ya zauna, sai dai a matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko su ta tashi suna ta kewaye shi, amma shi zai tsaga mutane ce kai ku matsa. Manzon Allah baya wannan. Sai da suka roƙe shi suka ce ya Rasulullah, baki suna zuwa ba sa gane ka, sai mutum ya zo ya duba ya duba sai ya kasa gane waye idan bai san shi ba. Haka yake yana zaune a cikin mutanensa. Sai suka roƙe shi suka sa masa wani ɗan tudu ta yadda in ya zauna su suna ƙasa don a riƙa gane shi, amma ba wai don saboda shi matsayinsa ya fi nasu ba, baya nuna musu haka. Don Allah sai an gaya maka manzon Allah ya fi su? Ba sai an gaya maka ba, sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance shi da kansa in ka zo kana masa kirari ya ga za ka wuce gona da iri zai tsaye da kai. Wani cikin mutanen ƙauye ya zo ya ce, ya Muhammad, ya sayyidana wabna sayyidina, ya khairana wabni khairina. Yana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai tsaya. Ya ce ya Rasulallah, ce ya Muhammad, ya ce ya kai mai alheri ɗan mai alheri, mai daraja ɗan mai daraja, shugaba ɗan shugaba. Manzo Allah ce a'a, ya ce ku bar ni a matsayin da Allah ya ajiye ni, inna ma ana qulu Muhammad, ya ce ana Muhammad ibn Abdullah fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni fa Muhammadu ne ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Don haka ku ce bawan Allah. Na fi jin daɗi in kun gaya mun haka sama da ku zo kuna kururuta ni. Yana ɗaya daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙasƙantar da kai a gaban sahabbansa, kamar yadda yake zama a tare da su, ya ci abinci tare da su. In aka zo aiki baya zama a gefe ce su su yi. Abu Qatada ya ce aka yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kwanta ana bacci sai aka makara da sallah asuba, ba a tashi ba har sai da rana ta fito, saboda an gaji an wahala. Da rana ta fito sai ta fara haska kan Bilal. Bilal sai ya tashi ya koma gefe na subhanallah subhanallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Abu Qatada ya ce yana tashi sai fara zuwa yana ɗebo ruwan alola wa mutane. Abu Qatada ya ce sai muna bin shi ana ɗebo ruwa, sai ya ɗebo sai ya miƙa mana mu muna juyewa. Wani zai je ɗebo ce ka tsaya ina ɗebowa kai ka riƙa juyewa kafin mutane su gama tashi. Mutane suka tashi suka samu ruwan alola an gama cikawa. Suka zo ɗebawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya ɗebi iya isansa, ruwan nan zai ishe ku. Saboda ya ɗebo ruwan kuma ya sa hannunsa mai albarka a ciki. Kowa ya gama alola ya gama bukatarsa.
Abu Qatada ya ce sora ni da shi kaɗai ya rage. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya ɗibo zai ba Abu Qatada. Abu Qatada ya ce wallahi ya Rasulallah ban isa ba. Ya ce ka bari in ɗiba ina zuba maka ka gama kafin ni in yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saqil qaumi akhiruhu. Ya ce wanda ya ɗebo wa mutane ruwa shi ya kamata ya zama na ƙarshe, don haka zo in zuba maka. Ya zuba masa ya alola kafin shi kuma ya ɗebi nasa ya alola, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu don Allah daga cikin manya-manyan waɗanda suke ji sun isa, wane ne zai iya yin haka a cikin fadawansa? Wane ne zai iya yin haka a gaban leburorinsa? Wane ne zai iya yin haka a gaban almajiransa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yanda wannan ratar take tsakaninka da wanda na faɗa, ta kai rata tsakanin manzan Allah da waɗannan sahabban. Ka dubi ratar da take tsakaninsa, shi yana Muhammadun Rasulullah, su kuma suna wallazina ma'ahu. Amma ka ga yanda yake musu hidima. To haka kuma hidimarsa ga iyalansa a cikin gida. Aka tambayi na Aisha, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a gida? Ta ce yana yin aikin kansa, bayan ya gama kuma sai ya taya mu namu. Ta ce idan tufafinsa ya kece shi zai ɗinka, idan takalminsa ya tsinke shi zai ɗinka. Ya ce idan akwai dabbobi da ake buƙata a yi tatsarsu shi zai yi da kansa. Ta ce wa ya khdimu nafsahu, zai yi wa kansa aiki. Ta ce wa kana fi mu'nati ahlihi, in ya gama kuma sai ya taya matansa su ma nasu aikin. Wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka yake kuma da 'yan ƙananan yara. Anas dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wucewa inda ya ga 'yan yara sai ya tsaya ya musu sallama. Yara suna wasa a hanya, sai zo suna ta tsalle-tsalle jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowane ɓangare na mutane ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai nuna masa misali akan kaskantar da kai ba. Wannan shine tawalu'u na gaskiya. Wannan shine kaskantar da kai na gaske. Duk wanda ya kaskantar da kansa, Allah maɗaukakin sarki zai ɗaukaka shi. Ba a neman ɗaukaka da kai, ba sai ka nema ba, ka bari Allah zai ɗaukaka ka. Don haka nasiha ta a gare mu a ƙarshe shine, don Allah ina kira a gare mu, mu nuna sauƙin kai, mu nuna ƙasƙantar da kai, mu nuna tawalu a cikin dukkan mu'amalanmu tsakaninmu da waɗanda muka fi su, ballantana ma waɗanda ba mu fi su ba. Ana fara koyon tawalu'u daga gida ne. Yaya kake da matanka? Wanda bai da tawalu'u ba zai iya dariya da matarsa ba, sai ya ce za ta rena shi. Ba za ta taɓa ganin haƙorinsa ba, sai in zai goge baki ko in zai wurga loma. Haka kuma ‘ya'yansa, idan bai da tawalu'u ba zai taɓa iya hannu da ɗansa ba, sai ce ɗansa zai rena shi, ta ya zai hannu da ɗansa? Ina ce musafaha hannu da hannu ɗinan albarka ce. Akwai wanda kake so ya samu albarka a duniya sama da ɗanka? Don haka idan a cikin musafahar hannunka akwai albarka, wa ya kamata ka fara miƙawa? Wa ɗanka. Amma al'ada da jin isa na al'ada ya sa mutum ba zai iya haka ba. Ɗansa ba zai iya gaishe shi assalamu alaikum baba ba, sai dai shi yana sama shi kuma ya durƙusa can ƙasa. Ina aka samu wannan wato wannan jan jiki da zai sa ya ji yana ƙaunar ka? Galibinmu a cikin wannan al'ada ta sa mutane suna jin tsoron iyayensu ne, ba ƙaunarsu suke yi ba. Kana ganin babanka in ya saka abu za ka yi ne a cikin firgici saboda kana tsoronsa, ba saboda kana ƙaunarsa ba. Idan ya hana ka abu za ka bari ne saboda kana tsoronsa, ba saboda kana ƙaunarsa ba. To da wanda zai yi abu saboda ƙauna da wanda zai yi saboda tsoro, wanda ka fi buƙata? Idan tsoro ne, kana mutuwa zai daina yi saboda baka, sannan idan baka nan ba zai yi ba. Amma idan ƙauna ce, ita a cikin zuci take, a ko ina tana nan, ko ka mutu ba zai daina ba.
Don Allah mu yi abin da zai sa ‘ya'yanmu da matanmu su ƙaunace mu, ba su ji tsoronmu ba. Wanda ake jin tsoro shine Allah kawai, fa iyaya farhabun. Sannan mu rinka tawalu'u ga mutanen da suke ƙasanmu a matsayi. Kar ka ɗauka akwai wani mutum da wai irin tufafinsa kai kafi ƙarfin ka sa irin wannan tufafin, irin abincinsa kai kafi ƙarfin ka ci abinci iri kaza, kai kafi ƙarfin ka hau abun hawa iri kaza. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni komi na abinci wallahi ban fi ƙarfinsa ba. Shi yasa yake faɗa ya ce lau uhdiya ilayya kura'un aw dhira'un laqabiltuhu. Ya ce ni da a ce za a ban kyautar, ya ce sannan walau du'itu ila kura'in aw dhira'in la ajabt. Ya ce ni da za a gayyace ni cin abinci sai in ga wato ganda aka yi ta kofato ko aka kawo wato kafar akuya ƙasa ɗin inda ba nama ba komi ɗin nan, kafar ƙasan a ce shi kawai aka dafa. Ya ce wallahi la'ajabtu, ya ce zan amsa gayyatar, ba zan ce sai gayyatar inda za a dafa wato nama ko inda za a dafa hanta ba. Ya ce sannan in kyauta mutum ya ban, komin kaskancin abin da shi yake a wurinsa tunda daga zuciyarsa ya ban, zan karɓa kuma zan ji daɗi. Ni ba na fifita kyautar wanda ya ban mai yawa akan wanda ya ban kaɗan, saboda iya abin da yake da shi kenan. Ba zan manta da kyautar da wani bawan Allah ya taɓa mun ba har yau wallahi. Na taɓa sauka a mota a wani wuri, sai wani bawan Allah ya gani, ya zo kawai kamar zai rungume ni, ya ce wane wallahi ina ƙaunar ka saboda Allah, wane wallahi kaza, duk ya rikice. Ina tsammani ko faci yake yi ko wani abu dai a wurin. Muka tsaya ina ɗan hira da shi ina da sauransu, na zo zan wuce. Sai na ga ya je wajen wani shago sai ya siyo burodi irin ɗan ƙarami ɗin nan. Eh? Bita ake ce mishi ko? Wanda ba zai wuce naira 20 ko naira 50 ba. Sai ce malam dan Allah ga wannan. Wallahi sai na ji daɗin wannan, ina kama na buɗe sai na yaga sai na tura a bakina, sai ya rungume ni. Shi iya abin da zai iya mun kenan. Shi yana gani kamar ba zan ci wannan ba, me a ciki? Don haka ko mutum gyaɗa yake ci ya baka, ka karɓa, saboda shi yana gani ya baka daga zuciyarsa. Ai duk mutumin da ya baka abu ka karɓa cikin girma, cikin jin daɗi, shi ya fi ka jin daɗi sama da kai da ya baka abun. To wannan shine kaskantar da kai irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya rena kyauta a wurin kowaye ya bashi, sannan kuma baya rena gayyata, baya rena gayyata. Kowane ne ya gayyace shi zai iya amsa gayyatarsa. Don haka yana daga cikin abin da za mu koya daga ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi sallama shine ka rinka kaskantar da kanka gaba ga mutane, kuma kar ka rinka jin kafi ƙarfin abu kaza. Ba wani abu da kafi ƙarfi, dukkan ku iri ɗaya ne. Kullukum min Adam wa Adam min turab, dukan ku daga mutum ɗaya ne, mutum ɗayan nan kuma daga ƙasa yake. Don haka ba wanda ya fi wani daga cikin ku. Jama'a mu karɓi nasiha, mu kaskantar da kai, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ɗaukaka. Kar mu nemi ɗaukaka da kanmu, Allah ya san wanda ya cancanci ɗaukaka zai bashi, amma nema da ƙoƙarin nunawa baya sa a samu. Idan kuma aka samu to ta zama jarabawa irin wanda zai iya zama wa mutum wabalan inda Allah yawmal qiyama. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya kuma karɓi daidai ɗinmu, ya kuma babu kyawawan ɗabi'u irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma ba mu samun cetonsa a ranar kiyama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari cikakken lecture, wato wannan muhadara mai tarin albarka daga bakin Associate Professor Mansur Yalwa daga Bauchi State. Don haka muna addu'a ga wannan bawan Allah wanda ya zo mana da alkhairi, ya karantar da mu littafin Allah da sunna Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Allah ka samar da 'ya'ya daga zuri'ansa waɗanda za su gadi wannan muhimmin aiki da yake gudanarwa. Shi kuma Allah ya amfanar da ayyukansa na alkhairi da karance-karancensa da tafe-tafensa na alkhairi, ya amfanar da mahaifinninsa kamisho bisa ga alhakin haihuwar da suka yi masa. Rayu daga cikinsu Allah ya sanya musu albarka ya kuma ƙara musu lafiya da aminci. Waɗanda suka riga gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Tare da Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi, waɗanda kuna jin shi ma ya taimaka wajen ba da ayoyin Alkur'ani. ‘Yan uwa, wannan babban lakca ce ta musamman wadda Hausa ke cewa doka daga gida ta kafara. Domin duk malamin addini yana da kyau a fara ganin tawadi'u daga jikinsa, mu'amalarsa, aikinsa, komai nasa a isko shi bai zan haya class yana wa mutane boko-boko ba. Kamata a isko ka bawan Allah mai sauƙin al'amari, mai sauƙin kai, wanda mutane ke son su ƙulla al'amari da kai. Duk sadda an ka gayyace ka, ka karɓa kira, ka rinka sauraren mutanenka waɗanda kake addini tare da su, waɗanda kake karantarsuwa. Wallahi wannan ita ce hanya ta addinin Musulunci wadda za ta kai mu ga nasara. Wannan muhimmin darasi da ya karantas yana da kyau mu bashi kula, mu bashi muhimmanci. Kada ku manta shugaban wannan ƙungiya mai tarin albarka, a Sheikh Aliyu Adamu Laddabunza, yana nan zaune kuma yana sauraren dukkanin abin da aka gudanar na nasiha. Akwai sakatarinsa a Sheikh Alhafiz Imamu Yusuf Abubakar Suru, yana nan zaune, shine sakatarin wannan ƙungiya na jiha. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Dr. Kabiru Umar Wasagu, na hannun dama ga Associate Professor wato Mansur Yalwa. Kuna ganin, ina ganin ko ga social media kuna ganin yadda ake fafatawa da shi. Sheikh Dr. Kabiru Wasagu, Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai na'ibi na ɗaya, shine Imam wato Aliyu, wanda yake kusan gayyat ta ta'allaka a janibinsu, amma dai kusan jiha ta karɓi wannan gayyat. Domin ko gayyato associate professor ya kawo Kebbi, to ko individual ne, jiha ƙungiya ta karɓe. Saboda haka Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Mala Aliyu. Akwai na'ibi na biyu, ina ganin sa Sheikh Abdullahi Imamu Tukur Kola. Akwai kuma 'yan agaji waɗanda suka ba da, ina zuwa, ina zuwa. Akwai 'yan agaji waɗanda ga sunan suna ba da agaji. Na san ga su can waje, na ga an watsa, an ce da wata mota da wani mashin wanda an ka aje a waje a tabbatar da babu wanda ya ciwon kai. Na ga suna ba da umarni tun ɗazu, saboda sun san 'yan ku zo ba a gayyace ku ba, waɗanda ba addini ya kawo su ba, sata suka zo yi, suna nan kusa. Na ga kwamandodin agaji suna zagayawa, suna ba yaransu umarni, suna yi ana zagayowa ko ana kama wani. Saboda haka Allah ya tsare mu na kayayyakinmu. 'Yan social media, dillalan alkhairi, waɗanda ko a ɗaka aka karantar da Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai kun iza ta duka ta zagayo duniya. Wannan karatun da kuke gani ba maganar Najeriya akai ba, ba maganar Afirka ake yi ba, duk duniyar ga a halin da ake ciki wannan karatun yana nunawa.
Allahu Akbar.
Ku je a to yanzu kun ji waɗanda ke Indiya, saboda na tabbatar da 'yan social media da ke ga wannan ƙungiyar, kana fara cewa ƙyas yanzu ana jin ka cana. Wallahi in baka shirya ba ka yi shiru. Saboda haka ba su da birni, ba su da ƙauye, ba su da waje, ba su da cikin ɗaki. Wani ya waƙa tabbasai ya ce sai shege kai ta gari. To amma dai kaga 'yan social media waɗannan Don Allah ka bari sai ka shirya ka fara magana a kai, saboda ina tabbatar da yanzu a ɗan lokacin da aka ɗauka ane mana wannan karatun, ba a rasa sama ga mutum 10,000 da suka ga wannan karatun kuma suka nuna sun gani. A tambayi su, ga sunan yanzu za ku ji. A 'yan social media, Allah ya saka muku da alkhairi. Sai iyayen ƙungiya su Alhaji Ibrahim Siri Siri, wa'yanda yake ba dare ba rana ba watan Ramadan ba sauran watanni, ko yaushe suna irin wannan gayyata, kuma suna amfani da ainihin ƙarfin da Allah ya ba su su ga cewa an karantar da littafin Allah da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da zamansa cikakken ɗan boko, amma dai kuma mabiyi sunnan manzan Allah, kuma tsohon akawuntan janar na wannan jiha ta Kebbi. Allah ya saka da alkhairi. Akwai su Mujahid, ina ganinsa. Mujahid yana daga cikin maye-mayen mutane, amma matashi wanda kusan kamar dukiyarsa duka ya miƙa ta wajen hidima wa addinin Musulunci. Kuna gani ga mutuwa da nan ta zamani wadda daga wasu ƙasashe na duniya ɗauko nan samfari ya zo mana. Komi ba a zuwa biɗa, wani turare, wani magarya ne, wani likkafani, namiji ne ko mace ne, ko da daddare ko da rana, babu wani abin da ake yayi linkin ɗin wurin da ruwa kala-kala. Yanzu in kan matsa ne ya ba da ruwan zafi, ne ya ba da ruwan sanyi, komi an shirya, babu wani abin da ake nema. Mujahid shi ya yi wannan, kuma shi ya gyara honho irin na zamani inda ake arwalla, kuma ya yi overhead tank. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya yawaita mana ire-iren waɗannan mutanen. Allah ya ƙara ma dukiyarsu albarka. Taw. So saboda haka zan yi amfani da wannan dama in gabatar da sakatare ya da So saboda haka zan gabatar da shugaban ƙungiya Sheikh Imam Aliyu Adam Ladda domin ya yi jawabin godiya ga wannan mashahurin malami mai tarin albarka, wanda mafi yawancinmu suna ganinsa a Sunna TV, Manara TV da Bani da African TV 3 da Wisal kenan ko? So saboda haka babu ɓangaren da ba a iya haɗuwa da shi domin ba da gudunmuwarsa ga wannan addini na Annabi Muhammad. Haka muna ƙara masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. A Sheikh shugaba Aliyu Adam Ladda Bunza, ka taso da ƙarfin Allah ka ba da taka gudunmuwa ga wannan baƙo na alkhairi da Allah ya kawo muna, amma ɗan gida ƙarƙashin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An ce a bari dai haɗin in kinsa, ka san yanzu na gama cewa in ba a shirya ba ba a magana ko?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwa tarayyar musulmi, tun daga shi mai girma Farfesa waton Mansuru Ibrahim Yalwa, Mansuru Isa Yalwa, Bauchi, Najeriya, yau kuma mushe Kebbi, har zuwa gare ku yan uwa musulmi baki da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka ji kuka gani, haka Allah ya kaddari a kulla wannan muhadara cikin ɗan lokaci, bisa ga yadda Allah ya taimake mu da ahlul khair masu jira ko yaushe su ji an ce ga inda aka gudanar da wani aiki na addini. Sai gashi mun fara da mutane yan kaɗan na, amma wuri alhamdulillah yanzu sai mu ce ɗaruruwa na muke tare da su wannan guri. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki, wannan lokacin da muka samu kanmu yana daga cikin lokutanmu da muka samu aikata aikin alkhairi. Abinda muka fata, Allah ya karɓa mu na wannan aikin da aka gudanar, kuma Allah ya sanya cikin mizan hasanatina mu gaba ɗaya. Mai girma Prof, muna godiya ga wannan babban bakunci da ka muna, bakuncin yadda aikin Allah, ziyara ta gudanar da laccoci na wa'azi da tunatarwa da tarbiyyantar da al'umma bisa ga halaye na gari. Mun gode. Ubangiji maɗaukakin sarki da ya tarbiyyantar da kai akan addinin Musulunci, ya ilmantar da kai ilmin sunna, ya kuma baka damar tasowa daga zango mai nisa ka taho wannan jiha don ƙaddamar da wannan laccoci. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya ƙarawa rayuwa albarka. Mu da muka tanye ka wannan aikin alkhairi muka halarto, Allah ya sa mu yi tarayya da kai cikin samun lada a wannan aiki. Kuma sauran rayuwa da ta rage mana kaɗan ko mai yawa, Allah ya sanya mata albarka, ya ba mu ikon dogewa ga irin waɗanga ayyuka na alkhairi. Prof ya yi mana jan hankali akan abin da shafi tawali'u. In mutum bai tawali'u ba, to ya yi mi? Ayoyin da ya ja da nasoshi na hadisai da misalai sun ishi mutum ya gane baya da wani abin da zai sai tawali'u. Duk da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ko ka yi tahiya kana shurin ƙasa kana takama, innaka lan takhriqal arda, har abada lan ba yadda za a yi takamaka da ƙwaƙwaƙ ɗinka da takalminka ya sa ka huda ƙasa, baka da irin wannan ƙarhin, Allah bai baka ba. Kuma a birbishin kana taya za ka biya kusa ga wani dutse ya kere ka nesa ba kusa ba, ya hika tsauri, ya hika faɗi, ya hika tsawo a sama. Kafin a zo ga duci za ka biya ga jaki ya hika ƙarhi, yana iya ɗaukaka da kayanka. Ka biya ga raƙumi, ka biya ga saniya, duka sai da Allah ya hore maka so. In ba hore Allah ba, maciji yana iya maka barazana ya hidda kai ɗakin ka da gudu. Da haka nan ba abin da ya rage ga bawa face ya zama mai tawadi'u, saboda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka darajar shi. Kyawun mutum musulmi, in Allah ya ma upgrading ya yi sama da kai, ka ɗora sassautowa kana yi ƙasa. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya